Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida kashi na 14. Gaba ɗaya dai bai gane mata ba. A hankali ya matso dab da ita yana ƙoƙarin shigewa jikinta yake faɗin, "My beautiful bride, is anything bothering you? Hmm, baby na?" Ya jawo ta gami da kwantar da ita cikin jikinsa yana faman shinshina wuyarta. Kausar gaba ɗaya hankalinta bai tare da shi. Sai sannan ta ji abin da yake mata. Ta yi saurin ture sai tana hararsa take faɗin, "What is the rush ne? Ba za ka iya haƙuri a kai maka ni ba ne or what?" Da mugun mamaki yake kallon ta. Ɗan matsawa gefe ya gami da latsa wani waje. Ruwa ya zubo a kwaf sannan ya kurɓa. He can't believe it. Kamar ba ita ce ma ɗazu suka gama waya kamar su cinye juna ba. Kallon yadda ta ƙura wa window ido yake kafin ya ce, with a soft voice ɗin shi, "I'm sorry, sweetie. I didn't mean to upset you, kin ji? But I can't keep my distance with you, especially you. Yau that you are completely mine." Gajeren tsaki ta kafin ta ce, "You know what? I already have it." Kallo kuma ya kuma binta da shi, bai kuma cewa komai ba har suka isa hall ɗin. Ko da Salim ya saƙalo hannunta ma, janyewa ta a hankali. Asma ta mata alama da ido. Kausar ta ɗauke kanta, Labib kuwa kallo ya bis da shi yana son gano wani abin. Ko gama event ba a yi ba, ƙarfe 8:30 Kausar ta ce ba ta jin daɗi. Ita tafiya za ta yi, babu yanda Salim bai yi ba. Haka dole ya haƙura suka bar wajen. Wasa-wasa dai babu Hamma Habibu, babu labarinsa. Duk sun tambayi masu zama bakin kasuwa sun ce tabbas sun ga tafiyarsa. Hadiza fa ido ya raina fata. Haka ta yi ta roƙon Anna kan su ƙara shiga cikin kasuwa. Gashi Anna bata ɗauko wayarta ba, balle su kira Jalal. Gashi empty suka fito babu ko sisi. Haka suka daɗa kutsawa cikin kasuwa duk da dare da ya soma ja. Su Momi gaba ɗaya sun ji mamakin saurin dawowarsu. Ana buɗe mata ƙofa ko ta kansa ba ta yi ba, ta yi shigewarta. Labibu ya saurin riƙo hannun Salim da ke ƙoƙarin bin bayan Kausar kafin ya ce, "Wa me ke damunta ne?" Gajeren tsaki Salim ya kafin ya ce, "I don't know. She's been acting strange. Ta ce dai wai kanta ke ciwo." Silent murmushi Labib ya kafin ya ce, "Ka je ka ji abin da ke damunta, bro. We are here for you. Ni da Tarik." Ya ƙara shi maganar yana kallon Tarik da kwana biyun nan ya koma wani sukuku da shi. Yanzu haka ma kansa kife yake a steering ɗin mota. Gas kawai kansa kawai yake kafin ya bi bayan Kausar ɗin. An ƙwanƙwasa ƙofar ya daidai lokacin da take ƙoƙarin zuge zip ɗin rigarta. Asma ta yi masa iso, gaba ɗaya ƙawayen suka soma zolayarsa, wai ko korarsu ya zo yi. Biya masu dai yayi suna ta firar barkwanci kafin suka fice suka ba su waje. Ko kallo bai ishe ta ba, balle ta san da halitta a wajen. Ƙarasawa ya kame hannunta yana ƙoƙarin zuge mata zip ɗin yake faɗin, "Let me help you with it, baby." Da ƙarfin gaske ta ture sa gami da jawo mayafi ta rufe jikinta. Tana watsa masa mugun kallon ƙyama take faɗin, "Allah ya sawwaƙe someone like you ya kalli jikina. Ko ni ma raping ɗin nawa ka zo yi ne?" Pause yayi yana bin ta da kallon mamaki yayin da ƙirjinsa ke lugude. Kallonta yake da mugun mamaki without saying a word. Muryar ta ya jiyo sannan ta ci gaba da faɗin, "You are a monster, Salim. You are my worst nightmare. I regret the day I met you. I regret falling in love with you. Sannan aurenka shine babban kuskure na a rayuwa. Kuma wallahi ka ji na rantse da Allah sai ka sake ni. Wallahi ba zan taɓa zama da azzalumi irin ka ba. Da na zauna da rapist a matsayin miji wallahi gwara na zauna da mazinaci. Ka cuce ni, ka yaudare ni, Salim, kuma wallahi Allah ba zai taɓa barin ka ba." Kuka ne ya kubce mata, ta yunƙura ta faɗa bathroom. Ya yi saurin riƙo ta ya rungume ta. Duk da bugun da zuciyarsa ke masa bai hana sa shirya zance saman harshensa ba. "Sweetheart, don't be such a naive. How could you believe this such scandal, for Allah's sake? Yanzu ni kenan ba ki yarda da ni ba? Haba Kausar. I thought we already done with that issue." Kausar, wallahi ko sanin ta ban yi ba. Kar ki biye zancen mutane mahassada masu neman ganin sun raba mu da alaƙar da ke tsakanin iyayenmu. Haba my baby, please don't let our enemies ruin the most important day of our lives. Da ƙarfin gaske ta fusge jikinta daga riƙon da ya mata. Mugun kallo take watsa masa ga hawaye da ke bin fuskarta kafin ta ci gaba da faɗin, "The next moment you intend to put your 50 hands on me. Sannan ne ma zan shayar da kai mamakin da baka taɓa sha ba your whole life ma. Da kake cewa I shall let people ruin our wedding night, you are the one who ruins everything. Tun daren engagement ɗinmu ka ɓata komai. Sannan ita wacce kuka yi mata fyaɗen ita ta kira ni ta sanar da ni komai. You must be ashamed of yourself. You are despicable. I hate you. I hate you for good. Lastly, ka rubuto min takardar saki na ma kafin 'yan biki ma su watse, don wallahi na rantse ba don kar na bawa mahaifina kunya ba ya zama media Media circus. A ce tilan 'yarsa ma ta kashe aurenta kafin a gama biki ba, wallahi da ko kwana a gidan nan ba zan yi ba. Bu ta shige bathroom ta bar sa nan tsaye tamkar gunki. Da ƙarfi ya daki coat ɗin da ke gefe yana faɗin, "Damn it, damn, damn everything. That filthy Mary girl will never shut her mouth. I will kill you with my hands." Labib da ke laɓe bakin ƙofa ya gama jin komai, tsaki ya yi shi ma yana cusa hannu cikin gashinsa. "Damn that girl, she ruined my plans." Tsaki ya kuma bugawa gami da doka kafarsa a garu. Salim ne ya fito suka yi ido huɗu, take Labib ya saita kansa kafin ya ce da Salim, "So how she's feeling now? Are you sure ba za a kira doctor, are you sure ba za a kira doctor ba kuwa? Tunda friends ɗin nata ma sun watse mun sallame su. Asma ma ta wuce, ta ce ba kwana za ta yi ba, gobe da safe za ta dawo." Tsaki Salim ya yi don ko kaɗan bai gane me Labib yake cewa ba. Dafe kansa ya kuma yi kafin ya ce, "I swear I gonna bury that girl alive or my name isn't Salim Dasuki." Dafa sa Labib ya kafin ya ce, "What is going on, Ango? Wace yarinya kake magana ne?" Jawo hannun Labib ya suka zauna downstairs kafin ya ce masa, "The cow girl." In details ya faɗa wa Labib gaba ɗaya abin da ya faru. Dafa sa Labib ya kafin ya ce, "This is serious, bro. Kar ka damu, I will take care of this. Just go back to her. Ka ci gaba da lallashinta, ni zan yi dealing wancan issue ɗin. From now on ba za ta sake gigin yin magana ba." Har ƙofar ɗakin Labib ya raka sa kafin ya fito ya tadda Tarik na jiransa. Wayar sai ya ciro ya dialing wata lamba. "Hello James, ka shirya mana mota ɗaya na guards." Daga haka ya jawo hannun Tarik suka fice waje. Tuni James ya cika umarnin Labib, ko gida bai shiga ba. Suka shige bayan wata hamshakiyar mota shi da Tarik. Bayan su kuma mota ne mai ɗauke da zallan guards all in black. "Why you in a rush? Sannan ina muka nufa ne?" Tarik ya tambaya yana kallon Labib. Murmushi Labib ya yi da gefen bakinsa kafin ya ce, "Just wait and see." An tare bakinsa Tarik ba tare da ya kuma cewa komai ba. Ganin suna shirin barin cikin Abuja sun nufi Suleja, ya sa Tarik kuma kallon Labib fuska ɗauke da alamar tambaya. "Hey, relax buddy. Wani aiki za mu je mu aiwatar?" Labib ya faɗi yana wani shu'umin murmushi. Yana bubbuga kafaɗun Tarik ɗin. Da mugun mamaki Tarik ke kallon gidan da suka yi parking a ƙofar. Fitowa Labib ya sannan ya alamu ma guard ɗin su biyo sa. Babu musu suka yi yanda ya ce ɗin. Ya dubi Tarik kana ya ce, "Are you coming with us?" Taɓe baki Tarik ba tare da ya ce komai ba. Ya miƙe jikin seat gami da ciro earpiece ya saka waƙa a kunnensa. Ƙarar tsayuwar mota da ta ji ya sa ta saurin fitowa duba ko su wane ne. Ko su Anna ne aka kawo su a mota, ko Hammanta ya yi nisan zango ne aka samo sa. Ganin motocin ya saukar mata da mummunar faɗuwar gaba. Kan ta nufi ɗaki yadda ta kwantar da Kamal don already ya yi bacci, ta ji an daki ƙofar gidan da ƙarfin gaske sai da ya ɓalle. Tsayuwa ta cak a tsakiyar gidan suka soma kallon kallo. Mummunar fuskar da ba za ta taɓa mantawa ba ya bayyana a gabanta. Take ta soma recalling abubuwan da suka faru. Ta tuna sanda Labib ya ɗauke ta da mari. Ta tuna irin wulaƙancin da cin zarafin da suka mata. Take ta soma ja da baya gami da ƙwalla ƙara. Za ta nufi cikin ɗaki kenan Labib ya damƙo ta. Tun daga waje ya ji ƙarar da ta saki. Dawowarsa kenan daga wajen aiki. Ganin manyan motoci ƙofar gidan ya kuma razana sa. A sittin ya jifa da ledar hannunsa ya shige gidan. Ihu take tana ƙoƙarin ƙwatar kanta. Idon Jalal ya sauka kan Labib da ya shaƙe ta, kutumar ubanta. Da ƙarfin gaske ya furta, "Labib!" A sittin ya kansa Labib ya ce wa guard ɗin, "Get him." Ina kafin su ƙaraso Jalal ya sauke wata wawan naushi a hancin Labib wanda sai da ya yi sanadiyar zubewarsa ƙasa, jini ya kece a hancinsa. Da sauri ya rungumo Zubaida da ta zama out of control, sai famar ƙanƙame jikinta take tana kuka. Faɗi yake, "It's okay Zubaida, I'm here. Babu abin da zai same ki, I bai kai aya ba ya ji saukar ƙasan takalmi a kansa bayan an sharɓe sa. Wani sabon kuka Zubaida ta kurma gami da yunƙurin guduwa, sai dai kafin ta yi wani kataɓus Labib ya kuma cafko ta, gashinta ya kame da ƙarfin gaske, tana kuka tana faɗin ya sake ta. A kunnenta yake faɗin, "If you don't remain silent, I will kill you. Sannan na kashe shi wanda ya ɗaure maki gindin kike iskanci wa mutane." Tsatta masa yawu ta duk da azabar da take ji. Labib ya jifa da ita sai da ta gwaru da garu. Duk dukan da suke masa bai hana su faɗin, "Labib, let her go. I swear I will kill you, you bastard." Goge jinin bakin sa kafin ya ce wa guard ɗin, "Beat him up to the point of death." Juyowa ga Zubaida da ta rungume Kamal suna kuka suna kallon yadda ake lafkar Jalal kafin ya ce, "I warn you for the last time. If you dare try to ruin our reputation, I will not think twice about it. I will kill you." Daga haka fice yana goge jinin bakinsa yana murmushi don kuwa damƙar Zulaihat da ya yi a yanzu ya tuna masa wancan daren.
Sai da suka yi ma Jalal lilis kafin suka ƙyale sa. Murmushi Jalal Labib ya sakar wa Umar kafin ya ce, "Na zaci kayi bacci ai." Suna fitowa suka shige motocinsu suka bar layin. Kallon Tarik ya bi Labib da shi kafin ya yi saurin cire earpiece ɗin da ke kunnensa. Labib kuwa sai ya shafa bakinsa yake yanda ya fashe lokaci guda. Yana tuno soft skin ɗin Zubaida. "What did you, Labib? Me kai cikin gidanta?" Tarik ya tambaya yana watsa kallo wa Labib. Murmushi Labib ya kuma yi kafin ya ce, "Tana nan yadda take. Coca-Cola shape ɗinta na nan yadda yake. She remind me of that night. Man, I wish I could pull her in my arms. Ba don wannan munafikin Jalal ɗin ya zo ba, da na sake ɗana ta." Ya ƙara shi magana yana wani tanɗe leɓe kamar tsohon maye. Tsaki Tarik ya buga don sai yanzu ya gane abin da Labib ya yi. "So dama gidan Jalal ka zo? Kai treating matar shi? What's wrong with you, Labib? Anya kuwa da sauran imani a tattare da kai? Jalal doesn't deserve that at all. Remember, he sacrificed his life for us. We all know that he is innocent, yet baka ƙyale su ba? Haba, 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 Labib. This is going out of hand. Kai malam, dalla ya ishe ka. Jalal ne ba sacrifice for us. On the contrary, son yarinyar yake shi son yarinyar yake yi ne shi yasa ya aure ta. Dan haka kar ka kuma cewa yayi sacrifice mu wani abu." "Hold on, to ban san dalilin da ya kawo ka gidansu ba. Kaga wallahi ka kuma jawo wani abin bana ciki wannan. Wanda na yi ma ina nadama." Gajeren tsaki Labib yayi kafin ya kwashe dukkan yadda abin ya kasance ya faɗa wa Tarik. Taɓe baki kawai Tarik ya daidai layin gidan su Zulaihat ya ce su ajiye sa. A tare suka ƙarasa gare sa ita da Kamal, dukansu kuka suke yi. A hankali take furta, "Ka tashi, ka tashi please." Ko hannunsa bai iya motsawa da kyau sai ya buɗe limsassun idanunsa da ya a hankali da ƙyar ya iya furta, "Are you okay? Did they hurt you? Sun maki wani abu?" Tari ya soma yi yana yunƙurin tashi yana riƙe ƙirjinsa da ke masa azabar ciwo. Girgiza kai ta soma yi har lokacin tana hawaye kafin ta ce, "Ba su min komai ba. Ka tashi daga ƙasan nan, you are bleeding." Yunƙurin tashi ya kasa, a hankali yake faɗin, "I can't, ba zan iya ba Zubaida." Ƙirjinta ya ci gaba da lugude ga hawayen da ke bin kuncinta sanda take ƙoƙarin ɗaura hannunta a jikinsa. Kasa taɓa son ta yi sai kakkarwa da hannunta ke yi. Gani ya kuma lumshe idanunsa alamun babu ƙarfi ko kaɗan a jikinsa. Ga jini da ke bin hancinsa ya sa ta runtse idanunta kafin ta yi ta maza ta tallafo sa duk da nauyin da yake da shi. Ga shaking da jikinta ke yi. Ɗan dafe garu yana tana riƙe da shi har suka shige ɗaki. Taimaka masa ta yi kwanta a kan gado. Da sauri ta fice daga ɗakin gami da sakin nannauyar ajiyar zuciya. Ƙarasawa ɗakin Anna ce ta tabbatar Kamal ya koma bacci. Kafin ta fito tana tunanin ta duba Jalal ne ko ta bar sa. Hadiza ta ɗaura hannu a ka tana faɗin, "Na shiga uku ni DJ. Hande Bimboni. Yanzu ina wannan shashashan ya shiga sai Allah." Anna ta watsa mata mugun kallo kafin ta ce, Ke rayuwa komai bai zama ishara a gare ki? Zagin miji kin maida sa ba komai ba, ki zauna ki yi ta zagin sa ki ga ko zagin zai fito maki da shi." Papa Anna ce kafin ta ci gaba da tambayar rumfar gabanta. Hadiza ta bi ta da kallo baki a taɓe. Hadiza ta bi ta da kallo baki a taɓe kafin ta ce, "Can maki idan kin ji haushi na." A can wani rumfar suka hango su an saka ƙwallon kallon ƙwallo an cika rumfar, sai faman wage baki yake yana dariya. Anna Hamdala ta yi ta nufi rumfar, ai bata ankara ba sai hango Hadiza ta yi tana jawo kunnensa tana faɗin, "Yaushe ka soma cin kasuwar dare ban sani ba." Hakuri ya shiga bata yana ƙoƙarin ƙwatar kunnensa. Inda Hadiza take shiga ba nan take fita ba. Hannu ta sa ta shiga lalime aljihunsa tana faɗin, "Ina kuɗin lemon naka? Yanzu haka ka bari wasu sun lalaƙe ka, ko kana can ma ka hangame baki da hanci kana kallo ko? To wallahi gwara ma tun wuri ka nemo kuɗin nan, don wallahi ba zan sake baka jari ba." Kuka ya soma mata don kuwa shakka babu an lalisa tas a wajen. Mutanen wajen kuwa me za su yi banda dariya? Anna kunya kamar ta nutse cikin ƙasa. Ƙarasawa ta yi fuska a tamke ta riƙo Hadiza da ƙarfin gaske kafin ta ce, "Idan mun je gida sai ki ci gaba daga yadda kika tsaya uwar shi." Tana kwance tunaninsa ya addabe ta. Yau sati guda kenan babu shi babu labarinsa. Ƙila ya koma dukku ne. Ƙila ba za ta sake ganinsa ba. A hankali ta sauke ajiyar zuciya, lokaci guda ta ji ana mata knocking. Zuciyarta ta cika da addu'ar Allah ya sa Umar ne. Da azamar ta nufi ƙofar ta buɗe fuskarta cike da fara'a. Cak ta ja ta tsaya ganin akasinsa ne. Tarik ta gani tsaye jikin ƙofar, da ganin fuskarsa ka san babban abu na damunsa. Ɗan ƙarasawa ta yi sannan ta basa light hug kamar yadda ta saba kafin ta yi sauran ɗaura fake smile a face ɗinta don kar ya gane halin da take ciki. Tana ta masa magana babu response. Dan jim ta yi tana karantar sa kafin ta ce, "Maiti, lafiya kuwa? Me ke damun ka?" Kallonta ya ɗanyi kafin ya yi gajeren tsaki ya ce, "Lafiya. Me kika gani Ya ƙara shi magana yana kurɓar drink ɗin da ta yi serving nasa. Sauke ajiyar zuciya ta yi kafin ta ce, "You don't seem well ne na ga." Gajeren murmushi ma ya da gefen bakinsa kafin ya ce, "Na gaji ne kawai, kin san kwana 2 ban zauna ba tunda muka soma bikin Salim." Ya ƙara shi magana yana buɗe mata hannuwansa, kana ce, "Oya, come here." Ƙarasawa ta yi cikin ƙirjinsa ya rungume ta very tight. A hankali salon nasu ya soma canzawa. Cike su da suka shige ɗaki. Allah ka tsare mu. Amin. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.